Ka a masallaci, kai ne liman, kai ne baka zo ba. In so samu ne, waye kamata ce waye ba sallar aham, wake ba ta muhimmanci sosai? Za a samu liman ne. Kenan haka za a ce to shi ya shigo ya gani jama'a sun shigo, a gyara sahu, a tara sahu, ai abin nan kaza kaza. Ba sai an zo an yi rinkif tukunna sannan ka taho kana takama, kana cin goro, kana jef, kana kaki. Kana ka limamin mu na kauye haka suke yi. Can zaka je daga nesa yana kaki, wuf, yana jefawa. Liman fa ya taho, yana kaki, yana jefawa, kuma bai yadda wani ya wuce ba. To idan namu ne yanzu ne kuma sai ya buga maka hon ba, an san na hon din motan shi, ai ya taho, ya taho, ka ata da sallah. In dai kana abun nan don Allah ne, ka sa abun a ranka kawai. Wanda zai abun nan zaka samu ai lokacin sallar na tun karowa, jikinka ma zai baka cewa yanzu kana da abin da ke gabanka. Ba sai an kwaɗe ka ce a har lokaci yayi, ka tashi ka sai ka bum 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 ka faɗa kana sannan ka rugo masallaci. Wannan ba daidai ba ne gaskiyar magana. Ala kulli halin, Allah ya tsare mu daga yin riya ko idan wani mutum ya gani. Na biyu, eh, amma yana masallacin? A shine misali ya zo masallacin ya lego kamar jama'a ba su zo ba, akwai wani uzuri ko wannan ya ɗan yi masa, wannan sai a ce wannan ibada ne. Amma matsalar shine kowa ya zo shi ake jira, wai ya ƙi zuwa dan ya isa a jira shi, ko gane ba? Shine matsala, ya ƙi zuwa dan ya isa a jira shi. Sai na huɗu, an ya ƙula ma ya ƙuluhu min alhaq wal khair, mutum ya furta bakinsa ya faɗa abin da yake faɗa na gaskiya da alheri, aw ya amala ma ya fa'alu ma ya amalu, kuma ya aikata abin da yake aikatawa min ta'a, na biyayya shiga Allah, wal ma'ruf, da yin abin da ya kamata, wa huwa la yuridu Allah biha asalan, wato bai nufin wannan, bai nufin Allah da wannan aikin wahdahu, bi mana ba yana yi kawai don Allah shi kaɗai ba, wa inna ma yuridu. Na tsallake ne? To an yi sadaka bi sadaqatin, ko kuma ya zo ya sadaka da wani abin da yake badawa na sadaka, laula man yarahu minan nas lamma tasaddaqa biha. In banda dai a ce sanda yake sadakan nan wani na nan, da ba zai sadakan ba. Idan ya san misali ga wani ya zo ya zauna, kuma ga wani ya zo ya tambaye shi, sai zo sai haka, sai ya bashi wani abu. Wata rana wani abu ya faru, akwai wani bawan Allah, ba zan gaya muku sunan shi ba, amma ni imawa ni kuma sai na mai da abin kan wannan yaron. An zo za a yi sallar jana'iza, ya zo sallah, wai an yi mutuwa ko, saboda ya sani ni ma na san shi. Ina zuwa kawai na kan kujera sai kira ni, ah, Abdullahi, Abdullahi. Sai na taho, sai haka cikin mutane sai ya ɗauko kuɗi sai mu haka, yana haka, yana yi min haka cikin mutane. Ba ai ban ce ba abin taimako ba, amma irin wani kawai ka zo kira jama'a haka nan kawai za a sallah, sai Abdullahi, Abdullahi, ya miƙo min kuɗi haka. Na sai ce Usman unguwa, je je ka aje mana. Cikin mutane ma haka ne, cikin mutanen. Na ce unguwan Usman, unguwan je ka, Usman unguwa kuɗin nan aje. Ba shi kenan ba? To irin wannan kar ka yadda kai wani abin da za a baka wani fassara na daban. To kakka zo za ka yi wata sadaka, sai ba za ka yi sadaka ba sai in wani na nan sannan za ka yi, amma idan baya nan ai ba za ka yi ba. Me ya sanya in yana nan za ka yi? Domin shi ma akwai abin da kake tsammani daga wurinsa. Karanci ka yabo, karanci ka ce zai yabe ka, kai mutumin kirki ne. An gane? To shi ma wannan aikin riya ne, Allah ya tsare mu. To sai na hudun, an ya kula ma ya kulu min alhaqqi wal khair, ya faɗa abin da zai faɗa na alheri ko kuma wani gaskiya da zai tabbatar ma wani, aw ya amala ma ya amaluhu min ta'a, ko kuma ya zo ya aikata abin da ke aikatawa ne da gari, abin da saba ga magarin yau da kullum na biyayya ma Allah, wal ma'ruf, da yin abin da ya kamata, wa huwa yuridu Allah biha, yana nufin Allah ko wahdahu, yana nufin Allah wannan da wannan aikin da yi. Haka ne, wa huwa la yuridu Allah biha, ba yana nufin Allah da wannan aikin da ya ba ne ba wahdahu shi kadai, a inna ma yuridu ghayrahu minan nasi ma'ahu, yana nufin zai hada Allah, akwai biyan buƙatar wani daga cikin bayin Allah tare da Allah a wannan aikin nasa. Yayi ne domin wannan nan ko kuma wani ya gani, zai yi abin da ya kamata domin wannan nan ko kuma wannan yana kallon sa. Aw la yuridu Allah mutal, ko kuma kai kawai ma gaba ɗaya shi a lokacin nan al'amarin Allah bai zo kan shi ba, zai yi ne kawai domin wani na kallo ya san zai warware, zai amfana nan gaba. An gane? Misali muƙaddara, dan takara ya shigo wuri, ko ba akwai sponsors dan takara ba? Ya akwai masu sponsoring. To a zo kawai sai dan takaran yana kallo, sai wani ya ciro kuɗi sai ba wani maroƙi. Shi kuma maroƙin yana mawaye kirari, dan takaran yake mu kirari. Shi wanda ya ba maroƙin nan kuɗin nan ba ya san zai fanshi abin shi ba.
To kenan yayi ne kawai dan wa dan takara na kallo. Yanzu nan akwai nufin Allah a ciki? To zallan kawai zallan shi abin shi ba nufin Allah a ciki. Amma kawai idan an san shi da ma yana yi kishin jam'iyyar mu muke kawai, duk abin da za a yi mu kaɗa mu raya sai mun kange mutuncin jam'iyyar mu, ko mai gida nan ko baya nan, mun abu ya taso za mu yi maganin shi. Kaga yana yi dan me? Dan jam'iyyarsa kuma dan mai gida. An gane? Ya ce wa inna ma yuridu nasa faqat, kawai yana yin abin da yake ɗin nan ne a fili tunda ya cire hannun Allah a ciki kawai dan mutane. Allah ya tsare mu kam. To sai harfu ha ko al'ujubu wal ghurur, shi ma wannan illa ne. Kun san muna magana akan halaye na zargi wanda ba a san mutum ashe musulmi ne yana ɗauke da su. Yanzu akwai ujub, shine jiji da kai. Mutum ya taho yana rawa kansa, yana gwadawa shi fa yana ganin fa babu kamar haka dai ko wal ghurur, da kuma yaudarar kai. Kuma me naka na wani yaudarar kanka da kanka? Me za ka roɗi kanka da kanka da shi? Ko me kake da shi? Idan wani kyau ne, idan wani asali ne, wani ya fi ka, idan tarin kuɗi ne ko menene kaza kaza, bayan wani kai da an ce wani kasan sai ka shafa magemun ka ruwa. Ina kai ina nuna wani jiji da kai. Ala kulli halin ga dai halin musulmi ana magana akan jiji da kai ko kuma maganin ghurur. Yace almuslimu yahdhar ujuba, shi mutum musulmi na taka tsantsan gurin gwada isa ko jiji da kai, wal ghurur, da kuma rudin kansa. Ya misali ken shi yaudare shi ko kuma duke ta yaudare shi, ya wani abu haka ne wanda zai gwada wai shi yana isa. Wa yajahidu Allah ya kuna wasafa lahu, yana iyaka iyawarsa, shi mutum musulmi kenan, yana iyaka iyawarsa kada wannan siffofin nan guda biyu na ujubu da kuma ghurur ya zama ana siffanta shi da su. Shine fi halatin min ahwal, duk inda aka kada aka raya, shi bai son a ce mishi an ce mutum ne mai jiji da kansa ko mutum ne mai nuna isa, yana yaudarar kansa da kansa. Me yasa musulmi ke ke kawar da kansa daga wannan, yake taka tsantsan? Yace idhuma min akbar al-awaiq an kamal, domin suna cikin abubuwan da ke dankwasar da mutane, ke kawo ƙarshe, suke gwada na ƙasa mutum bai cika ba. Domin idan ka cika ba ma sai ka ce ka zo ba, in ba a ganka ba ne sai an nemo ka. An gane? Ka san shi ujub din shine idan ya shigo kawai ya kama saba riga ne, yana wannan yana kaza, ko kuma taro ya taru gaba ɗaya sai ya delayin time din, sai ya zo daga baya dan dai ya gwada cewar in fa ya zo wuri zai ya mutse. An gane? To idan ka isa din ba sai ka gwada wannan ba, kana shigowa baka nan ma sai an ce akai ina wane ne, ya ana abu irin wannan babu wani a ciki, musamman a ce alheri a unguwarku ne, ina wani lafiya kuwa ba a gan shi ba. An gane? Wa min a'zamil mahalik, sannan suna cikin ɗabi'un da ke halakar da mutum fil hal wal ma'al wal ma'al. Nan a halin yanzu nan take wanda ce kaga wannan wawan wai yanzu na gwada mana isa, ba an gama da shi kenan ba, nan yanzu na take kenan. Wal ma'al, balle kuma a ce a koma makoma can lahira, a gurin Allah kai ba kowa ba ne, ba ta kara karya ba. Me ya sanya? Domin a duniya kana wani jiji da kanka akan bayan da Allah ya yi. Yace fa kam min ni'matin in qalabat bihima naqima, nawa aka yi Allah ya baka ni'ima sai ka so mu nuna isa ko kuma kana na wani yaudara ko wani goro na jiji da kankan nan, sai kuma Allah ya sa wani abin ya juya ya koma azaba. Nawa aka yi? Mutum nawa ne Allah ya bashi mulki ya tsaya yana gwada isa da mulkin, kuma aka anshe mulkin, yana ji yana kallo bai da mulkin. Nawa aka yi? Ga dai Karuna ko in ya fito yana cewa menene? Ko yana cewa inna ma utituhu ala ilmin indi. Yace a wannan kuna ganin na samu dama ne, ga ƙarfin tattalin arziki, ga lafiya, ga iyali, ga gida mai kyau, ai na samu kawai dan ina da ilimin in yi ne, wayo ne ba ku da shi, na fi ku hanyar sanin technical na samu abubuwan ne, da haka na samu, ba wai Allah ne ya bani ba, in ji shi ba haka yake cewa. To shi sai wato abin bai da kyau. A ƙarshe mai Allah ya ce da shi, ya ce faka samna bihi wa bidarihi al-arda, ya ce kawai sai muka makalle shi kawai, domin Allah ya san me ina kallon shi, bai sani ba, Allah ya alamu kha'inatul ayun wa ma tukfi sudur. Yace kawai faka sabna bihi wa bidarihi al-arda, ba shi yayi katon gida, gida mai kyau ba, gidan da ma ina gina shi ba akan kasa ba ne ba, an ce to kasa ta buɗe gidan ya fada, shi ma ya fada, yana ji na kallo da shi da gidan suna nutsewa. Yace wa qala zin tamannawna makanahu bil amsi ko yaqulu me ya ko yaqulu me ne a Fa kana allazina yatamannawna makanahu bil amsi ko yaquluna way ka anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir laula amanna Allahu alaina laqasafa bina. Ba ka suka cewa ba? Sai mu din ma ga muna ta mamakin wannan arziki na Karun ɗin nan, ashe kaga kaza kaza kaza, kai Allah shi ke ba da abin da ke ba da ga wanda ke so ya bashi ɗin nan. Ai mu din ma muna da burin a ce muna da abin da yake da shi mai irin yanda yake yi. Ashe ni'ima Allah min da ya hana mu bai ba mu abin da ya bashi ba. Yace laula amanna Allahu alaina la khasafa bina. Mu din ma ashe da mun da an kisbi da an rufe da mu. To nawa aka yi mutum a bashi ni'ima ta juya ta kuma mishi musifa? An gane? Kenan ɗayan biyu ne, bawan Allah, idan ka nema ka samu, yanda ka nema ka samu, wani ya nema ya rasa. Kuma dukkan kunnan bayan Allah ne, kai bawa shi ma bawa. Allah na son shi ma yana son shi, amma ya baka ya hana shi. To dukkan kunnan kuna babin jarabawa ne. Kai an baka aiki ne, assignment ne a hannunka, domin ka nema ka samu, sai kuma me zai biyo baya? Sai kuma ka tsare wannan yanda ake mu'amala da ni'ima. Shi ko ya nema bai samu ba, yanzu ba an hutar da shi ba, ya kuma me? Kawai ya kuma dan kallo, tunda ba a bashi ba, ai ba za a samu shi ido ba. To kawai sai ya haƙura cewa eh, akwai me ya sanya ba a bashi ba. Duk ku koma gurin Allah. Kai ka tsare man iman na aikin ta, shi kuma ya tsare ma ba a bashin nan ba haƙurinta. Shikenan sai a gaba ɗaya sai a haɗa wurin Allah. Amma in wannan inan, wannan inan, to duk za dai ku haɗu wurin Allah ɗin a ƙarshe kam. Ya ce wa kan min izzin sayyarahu zullan, ko sayyarahu zullan. Nawa aka samu mutum gashi nan yana da iz, bu ma'ana buwaya da isa a ƙarfin mulki. Kawai wannan ya zo yana ujubun nan, suka mai da shi gaba ɗaya da jiji da kan nan da wannan gurur da yake da shi, suka koma suka mai da shi kaskanci, zullan. Wa kan min quwwatin ahalaha da'afan. Nawa aka yi mutane masu ƙarfi, sun kai iyakar ƙarfi, yanzu sun koma sun zama masu rauni, saboda sun nuna isa da jiji da kansa nan, yanzu Allah mai su ba komi ba. Nan dakta ke mana karatu, Allah saka mashi da alheri, cewa sunna ce ta Allah, mutum kan ma ya iya kansa, wallahi mutum ya hankali da Allah. Da Allah yake cewa yuhadhdhirukumullahu nafsa ɗin nan ko, wallahi da gaske ne fa. Allah ne mu ku hankali, wallahi ku yi hankali da Allah, yana mu ka shaidi a kansa, shi in ya kama, in ya waiga kanka, baka da mafita. Baka da mafita. Sunna ce ta Allah, duk sanda Allah ya daga wani abu ya kai shi iyaka iyawa, ya kai shi ƙarshe, kowa shi ke yabo, shi ke kallo, a to kuma za a sauke shi. Domin babu wanda zai dawoma abin da zai dawoma a babin buwaya in ba Allah ba. Ko me kake yi? Hai kamar misali kamar da wannan dan damben nan ko Muhammadu Ali, ana cewa shi ne wane ne? Sarki abin nan, sarkin abin nan, yan dambe. Ya ce ƙarshe dai aka zo ya mutu, abin jikin shi na rawa haka, ko ya mutu ne ko yana rai? Ba haka ya mutu ba, sai da ke matsayin ba wai ma ya daga hannu ya nauyi wani ba, ba shi ne aikinsa ba, ya ma riƙe kofi da hannunsa ya sha ruwa, wallahi ba zai iya ba. Ya ɗauko ruwa ya sha da kofinsa, ya kawo ɗauko ƙasa ya kai bakinsa, ba zai iya ba. Kuma da can ɗin bawan Allah ne, yanzu ɗin ma bawan Allah ne, hasali ma musulmi na ƙwarai, ya giggina masallatai. Don kasancewar Allah ba a mishi wani abin nan, ba ka da wani, in ka tsare ma Allah kai ne ɗan gaban goshi, amma kana so ma wani abu nan, duk inda ka sa alfahari da isa, to mutum sai ya iya kashi. Da haka nan mai hankali wallahi, wal yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Ko? Ya ce don haka wannan cututtukan nan guda biyu, maganan nuna isan nan da kuma yaudara a cikin kai, ya ce fakafa bihima da'an udala, ya ishe su a matsayinsu na ce su ne cuta mai halakawa, shi ne mafi cuta mai halakawa. An gane? Domin abin da juya ka daga buwaya ka koma abin tausayi, daga ƙarfi ka koma mai rauni, daga kana da shi yanzu ba ka da shi, ya za ka yi da kanka? Kun san ba kowa fa Allah ke jarabta yana da shi yanzu bai da shi, kuma ya tsawa kawai ya yi dama can kayan Allah ba ne ba. Na ga muku nan garin mutum da ya sani, na taɓa ganin irin wannan kam, yana da shi ɗin, na san sadda yana da shi. Mun sani gidaje yake da su wurare da yawa, benaye a bypass, wurare haka dai na tafiya abinsa haka nan. Da akwai wani satin number, duk sanda aka faɗi sabon number mota aka sai ajiye mashi wannan number ɗin. Wallahi bawan Allah nan da Allah ya jarrabe shi, abin ya juya ya tafi kawai abin shi kuma sai shi ma sai juya sai bar shi. Ya kai matsayin yana tafiya daga shi kawai sai direbansa, ba motan, yana gaba, direban na bin shi a baya, shi ma direban wani mai alkawari. Wallahi kan silifa suke yawo. Shi yana tafiya, direban na bin shi a baya, shi ne direba ya san shi ne ogan shi, da aka dole tsaya baya. Haka suke tafiya.
Kuma wallahi za ka shi yana cin goron sa, yana magana shi, hankalin shi ko hawan jini bai da shi. To yana samun irin wannan, nawa ake mutum ake samun irin wannan? Wani faɗan kansila zai kawai da an kare zaɓe kuma to sai kuma Germany. Eh, wallahi ya samu tension, ya samu komi ya ɗora ma kansa. Kai ka ce dama kansila aka haife shi, ko ciyama aka haife shi, ko gwamna aka haife shi. To kawai ka bari in Allah ya ɗaga ka, to ka bi shi a hankali, ku tafi a dagen a dagen kafin domin zai aje ka, kafin ya aje ka, domin zai aje ka, wallahi zai ɗauki wani. Ba ruwan Allah. Yace wakafa bihima ala sahibihima bala'an wa balan. Yace sai wannan siffofin nan guda biyu na ujub da kuma ghurur sun ishi wanda ke da su matsayin bala'i, nauyi, bi ma'ana wa balan. Falihada hadarahum almuslim, wannan ya sanya musulmi ke taka tsantsan da wannan siffofi, cewa a ce mishi yana jiji da kai ko kuma wai yana da wani ghurur, yana nuna wata isa. Wa kafahuma, yana tsoron a ce an siffanta shi da wannan siffofin nan. Wala hadha ja alkitab wa sunna, yasa haka ne ma samu littafin Allah ya magana akai, haka nan manzo Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallam akan matsayin irin wayannan halayen, shine bi taharimihima, cewa haramun ne kai musulmi a samu kana nuna jiji da kai ko kuma kana ghurur a cikin rayuwarka. Wanta ko wa tanfir wa tahdhir minhum, da kuma nesan cewa kai hankali, in ka gansu ma kai nesa, ka cire hula ka kama gudu kai inda kake so gai, sannan kai hankali da su. Yace maganar littafin Allah yake cewa qala Allah ta'ala, Allah da kanshi yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Shi sanda ake magana akan wa'insu bayan Allah da suka zo gaban Allah a tashin alkiyama, ba mafita kam. Kamar Allah ce me ya fa ana cewa misali me ya faru da su ne, yace ba haka bane kawai, wa gharatkumul amaniyu, ai kun tsaya a duniya ne, buri ne yau dare ku. Kun san amniya ko shine buri. Allah ya sa in yi kaza, in na zama kaza zan yi kaza, shi ya kaza kaza, bai ɗauki matakai ba, bai aka bil asbab ba, amma yana ta burin zan kaza zan kaza zan kaza zan kaza, har lokaci ya kure kawai ya ganshi a rami. Allah ce wa gharrakum al-amaniyu hatta jaa amrullahi, has kuna nan kuna nan kuna darakan kuna ba ku tsaya kuma Allah abinda Allah yake so ba, har lokacin da Allah ya tsaya kwanan ku zai kare ya kare ya zo. Wa gharrakum billahi la gharur, kuka zo ka biya marudi, rudin ya rudar da ku, domin rudin yana nan fa shi ma kamar yadda kake yawo shi ma haka kake yawo, kai halitta shi ma halitta, kawai kuna haɗuwa in kai mai kawai sai dan fare ma kuma sai ka ɗauke shi kai ma sai ka goya sai ku ta yabun ku haka nan. To shine wa gharrakum ghurur a cikin suratul hadid ko. Wa qala Allah ya sake cewa ya ayyuhal insan, ya kai mutum, kai ga kana a matsayin ka na mutum, kamar ka baka san kanka ba misali, ba ran da muka dan yi magana akan waye mutum ba. Ya kai ayyuhal insan, kai mutum ga kana misali kamar baka san kanka ba, ma garraka ko bi rabbikal karim, me yau da ka haka ka zo ka saba da ubangijinka mai karamci. Aka kawo siffa ta karamci aka ba ubangiji, domin karimun ne za ka yi mai ikau da kai, kai mai ikau da kai, ka tambaye shi ya baka, ka ƙara tambaye shi ya baka, da ba sai ya damu da kai ba. To zaka duk irin wannan siffan da ubangiji kake da shi, kuma wai me ya ɗauke maka hankali kana kama kame ka tafi ka barsa. Ma garraka bi rabbikal karim. An gane? Wa qala Allah ya sake cewa wa yawma hunainin idza ajabatkum khasaratukum falam tughni ankum shay'a. Wannan ana magana fa da bayin Allah ne na ƙwarai, wanda Allah ya zaɓa su zauna tare da manzon shi sallallahu alaihi wasallam a babin rayuwa. Aka yi manzon Allah, aka yi su a matsayin abokan manzon Allah. Kun san yaƙin Hunain ko? Ina cikin yaƙin da aka sami matsala sosai, domin an zo wannan bayan fatahu Makka aka yi shi. Bayan an zo an sami fatahu Makka, aka shigo, jama'a sun shiga cikin musulunci da yawa, garin Makan da yawa sun musulunta. Sai kuma za a je Hunain, za a tafi yaƙi. Shine sai musulmi suna cewa ai inda yau kamar dan maganar yawa ne ba mai yaudaran mu. Kenan kamar a kalli su waye fa musulmi da suke maganar nan fa, matsayin muna magana manyan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kasancewar shi Allah ba ruwansa, duk wanda i zai faɗa. Suna sai dan wannan in dai maganan kawai abin nan yawa ne, ayo ba mu abin nan. Ba jin cewa suna da yawan ya sanya suka dan sassabce niyyarsu ba. Da san kana da kwarin misali kamar za ka spend energy ɗinka 75% kai kange wannan addinin. A yanzu kana ganin misali kun yi yawa, bar kuma kamar 40% ma kai ma baka je babu komi, amma dai a jira kai, amma ba za ka yi wani abin da ya kamata ba. To shine ya same su. Suna zuwa kuwa kafiran suka zaga, suka ritsa, suka zuga hakan, aka abin nan, aka mamaye su da kyar, suka ƙwace kansu. Daga baya ma bayan Allah ya abin nan ɗinsu, manzon Allah ya addu'a, Allah ya abin nan ɗinsu. To shine Allah ya cewa gashi nan dai kamar yadda wayan Hunain, ku kun san da aka yi yan gurin yaƙin Hunain, idza ajabatkum khasaratukum, sadda yawan ku rinka baku mamaki, Kuna jin cewa ayyukan ba ku ba a irin jaye ku. Falan tuguni ankum ko shay'a, sai aka waye gari kun rena kanku, yawan naku nan bai gamsar da ku komai ba. Wa daqat alaihim al-ard ma a lokacin nan kasan ma gaba ɗaya ta yi musu kunci. Bi ma'ana ka san idan musulmi ya yi rashin sa'a, Allah ya dan cire hannunsa al'amarinsa, aka buga nan, ai ba inda zai samu sa'a, zai buga, zai buga, komai sai ya takure mishi, har ya kai matsayin ma cewar ya za a yi ne ba zai samu nasara ba. To amma ya manta akwai ɗan shirin da bai ba a baya, shine wani abu ya saka cikin al'amarinsa, kuma sai Allah ba a yi mishi haka nan. Waman nasaru illa min indillah. Ba maganan yawan ka ba ne, ba ƙarfin ka ba ne ba, da ƙarfin da yawan duka da Allah yake cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Nan gurin ana yi ne kawai domin su ga kuna da abin da suke da shi. An gane? Kafiri yayi makami, kai ma kai makami. Yana da missile, kai ma kana da missile. Ya san sharri missile, kai ma ya san kana da missile. In ka harba, in ya harba ma zaka harba. Ya san me missile zai mashi barna. To wannan tsoron ma kawai shi kan shi da taimakon Allah ne. Amma in tabbatar da kawai ba ka da missile, shi ke da missile, gobe za ka yi bacci ne? Wala ba za ka yi bacci ba, ba za ka yi bacci ba. To shine wa'iddu lahum mastata'tum. To na kuma wurin neman ya za ku sai ku iya ka iya kawai ku ta yi, ku ta yi, amma shi Allah shi ke taimakawa ai nasara. Wa man nasaru illa min indillah. An gane? Allah ya tsare mana kam. To ya ce wa qala rasul, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, salasun, abubuwa guda uku ga sunan, muhlikatun, dukkan suna halakar da bayi. Shuhhun muta, rowa da ake mabiyayya. Bi ma'ana mutum yana da arziki amma kawai ya ɗauka makansa kawai, kai ba zan ba da ba, zan ba da ba, kuma ba zan ba da, zama shine halinsa, ba zai ba da ba. Kamar sun yi alliance da shi da rowa kawai, shuhhun muta. Yana iya fa amma ba zai ba. Ɗazun nan cikin huɗuba ne malam ke faɗa mana ko cikin huɗuba da ya mana wannan. Misali yanzu a dukkan mu kowa ya ga abin da halin da sami mu arewa ko na bala'in wutar da aka ɗauke. To don Allah dan annabi ba mu da hankali ne? Kaddara an fara yaƙi kenan. Kaddara kawai an yi declaring war akan arewa. Kawai shikenan daga ranar ba mu da mafita. Ba wani alternative da wani masu mulki za su ce sun tanada ko ma kaza zai faru. Shi ne fa Allah ke cewa ko alaysa minkum rajulun rashid, irin shi ne fa Allah ke magana. A ce gaba ɗaya mutanen cikin ku ba wani mutum da ke da tafiya akan hanya wanda ke da plan, rajul rashid ne plan, wanda ke da wani planning abin da zai yi, akwai alternative, akwai plan A, 2, 3, haka dai, haka dai za a yi ta yi 1, 2, 3, 4. Duk a ce ba mu da plan ko guda ɗaya. An zaka wuta an datsa wuta, an datsa, shikenan an datsa arewa, an ba wuta. Kuma kowane wawa ya yi zuguma an datsa wuta. Wallahi tun shi kowa fa ya zuguma domin ba wani alternative. Wai an datsa wuta, an datsa wuta, shikenan an datsa wuta. To inda an ce yaƙin aka fara, shikenan an ci mu da yaƙi. Mu ke da dam dam ɗin da ke duk muna da dams dams a nan. Kowane jiha akwai dam ɗinta. Akwai ɗan rafi za ta datsewa. Ko ina za a iya yin wani abu. Kuma wannan wutan na hasken ranar nan, kaddara a ce misali ba mu da yana za mu sanya energy ba mu haɗa shi a producing wani abu, amma a ce hasken gidanka ma bohol ruwa ba za ka sha ba. Jiha gaba ɗaya ba ta iya ba mutanen ta wuta in wani wuri ya wuta ya lalace. Ba mu da wani option, ba mu da wani alternative, ba mu da komai. Haka nan muna zaune haka nan. Kullum kawai sai kowa sai ɗauko mana 'yan Chinese, wani ma bai iya bakin shi ba, shine site engineer, sai ya zo ya gada. Kawai su raba kuɗin su tafi abin su shikenan. Gada za mu hau? Wannan gadojin shirme ne fa. Nan gaba technology da ke tafiya wani zai zo nan gaba. Wannan gadojin ma suna ɓata musu lokaci ne. Domin motoci suna in between ne, ba sa ƙasa ba sa sama. Haka suke, za su ɗauke wa gadan nan kamar an ɓata musu hanya ne. Sai sun rushe wannan gadojin yaran mu nan gaba. Sai sun ɓata wannan abin gine-ginen da aka yi. Dan motar suna tafiya a ƙasan, bai sama bai ƙasa ne. Ƙananan jirage za a yi kawai sun, domin arziki zai yi yalwa, ko ina za a samu arziki. Ka zo kana wani gada, ka tara siminti, ka sa, ka tara rodi. Su ka ɓata musu lokaci ne a lokacin nan. Amma dai a ce gaba ɗaya wai arewan man ba wani jihar da zai iya tsira da kanshi. Ka kalli abin fa. Kowa kuka yake, ai mu arewa ana yaƙan mu ne, ai mu arewa, da ma sai mu san aiki ka ba, kai baka da hankali. Tun da aka zo aka fara, Allah ya ji kan Janar Sani Abacha, ba za mu ɓoye bakin ba. Kowane mutum akwai alherinsa, akwai sharrinsa. Ko ba haka ba ne ba? Wanda muka sani cikin alherin Janar Sani Abacha, ya yi ƙoƙarin duk yadda za a tabbata an kawo ruwan nan arewa. Wannan ruwan arewa ɗin nan, Wannan ruwan yana zuwa ko meye, ko da a ce misali an shigo da jirgi ne, an shigo da injina, mun samu cikin sauƙi, mun saya muku irin, ba alheri ba ne ba? Amma da suka mulkin wannan kotuna ma ruwan yayi ne, ba su da hankali, ba san alherin ruwan ba. Wannan wutan na Mambila ba shi a yi shi ba, ba san amfani wutan Mambila ba, su ma sake maganan ne, duk ba yan arewa ba ne ba. Anyway, tauhidi muke ko? Allah ya tsare mu imanin kan, Allah ya tsare mu kan. Mu tafi haka din. Sauƙin abin shine, ka san matsalar ne, gidan talaka da wuta, gidan mai kuɗi da wuta. Talaka in zai zo iyaka ya ce kawai shi ya kwana biyu bai samu ruwa ba, shi kuma zai saya, ya sai diesel ko ya ja ruwa a gidan shi, ko ya sai fetur ya sha ruwa a gidan shi. To fetur din ma sai ya gagare ya saye in yi wasa. Yake cewa ga sunan muhlikatin da shuhu muta, rowa da ake mabiyayya, wa hawan mutaba, da kuma san zuciyar da ake mishi biyayya. Ka san abin nan karara ba gaskiya ba, kuma wani hankalinka yake, shine hawan mutaba. Wa ijabul mar'i bi nafsihi, kuma kaga mutum ya zo kawai yana mamakin kansa da kansa, bi ma'ana shi kan shine ke bashi mamaki, ai in ba shi ba za a yi nasara ba, ai ba kaza kaza kaza, shi kadai iya. An gane? To wannan abin gaba ɗin nan guda uku nan suna halakar da mutane. Da zarar ka so cewar kawai kai kaɗai ne ka isa, to ka ma halaka kanka da kanka. A ba koya maka akai ba, idan hankali ne ba a fika hankali ba, ba ni fika hankali ne. Iyaka hankali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake ce mishi wa shawirhum fil amr, yake ce mishi ba manzon Allah fa shi wahayi Allah ke mai, kai ce ai mun kaza, ce ba ni san kaza, kai wani ya kaza, kace ka sake mun kaza, ba haka Allah ke gaya mishi ba, haka Allah ke gaya mai gaya mutane. Amma ce kai idan zaka na muka shawarci mutanen nan, suna da ranar su wannan jama'an, kai shawara da su. Ba zai ishe mashi shawarar ma ga abin za su gaya maka ba, ba zai gaya mashi ce amma kai shawarar su, kuma ka ɗauki ra'ayin da zaka ɗauka a cikin sunna. In ka zo za ka kai ka ce to na gwada Allah ba in zartar da kaza. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Amma mutane kawai kowa sai tsibbace wa shi kan shi ya sani, duk za mu san kanmu nan gaba. Ya ce wa qala ko idza ra'aita shuhan muta'an, in kaga wata irin rowa ana mata biyayya ba alheri, domin yanzu matsalar shine ba kuma alheri ma yanzu in kana yi kuma shikenan sai kowa ya taron maka, kenan ba an ta san misali za a koma koya ma kowa ya koma rowa ba. Don ka samu an koma matsayin kawai rowa da ake ma biyayya, wa hawan mutaba, sannan kuma san rai kullun shi ake bi, wa ijabu kulli zai ra'ayin bi ra'ayihi fa alayka bi nafsika, sannan kuma in aka matsayin kowa kawai shi ra'ayinsa ya tsaya kawai, in ba nan ba sai dai a tashi, shi maganan ya samu wani compromising ya koma wannan kaza kaza ba zai yiwu ba, kawai in dai ba tsaya nashi ba sai dai kuma ya lalace a rusa kowa ya fasa. To ya ce wallahi fa alayka bi nafsi, to ka je ka ji ta kai ta kanka, imana ka sama maka kanka mafita. Irin masu wannan matsayin ba a samun alheri tare da su, ba za su taimaka maka ba. An gane? Wa qala, ya ce manzo Allah yake cewa kaman to ina mafita, waye za a misali, waye zai tsira cikin mu, waye na ƙwarai? Yace a ku saurara. Yace alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai dabara, mai hankali, mai wayo shine wanda ya zo ya bautar da kansa yayi abin da zai aikata kawai dan ya san gobe na zuwa. Me goben nan? Shine bayan an mutu. Kenan mai hankali ba kunyar duniya ke gabansa ba, a kunyan da za a ji a gaban Allah yake tsoro. Shine yau mai ya farlu ko ya farlu mar'u min akhihi ko wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhi. Haka da ake kiyama za ta tsaya, mutum na gudun uwarsa da ta haife shi. Wa in tuhmal ila haqqul ila himl shay'in ko la yuhmal minhu shay'un. Me malam Usama a dake cewa wa in tadaw musqalatin ila himliha la yuhmal minhu shay'a. Ka kira mutum ma da riƙe mu wannan ma kana tafiya misali ga uwa ga uba za a filin za a layi tashin alkiyama, ta ɗauko wani za ka ce riƙe mu wannan idi, ba zai, wallahi ba zai ansa ba. Rike mu wannan Musa, ba zai ansa ba, ba zai ansa ba. Kawai ka ji abin da ke kun ko san, ai mun san yadda ake maganar matsalan awo. In kana son ka gane fa a fili matsalar awo, ka tafi aikin haji, kuma tafiyan cikin jahilai, aikin haji cikin jahilai. Za ga mutum ya so kaya ya ɗaure ya wuce misali, ba an sa iyaka ba, to ya wuce wannan iyakan, sannan kuma ga sauran kaya a gefe, sannan ga ƙaramar jaka ya cika ƙaramar jakan, ga kuma bakan leda ya cika bakan leda ɗin, kuma ya ta sama airport. Wannan na kan na gaban shi ma asalin ɗin ya cika ya isa sai an rage mai shi, amma kuma ga wannan gefen da wannan gefen. Kai ka ce shi na gidan shi sannan yau mata zidu kullu nafsin ma mudara, kai ka ce shi ne ake magana.
To za ka ga mutum ya zo sai a gaban ka a ɗauki wannan aje a jefar, kuma kai ka saya da kuɗinka, ba za a samu ka a jirgin ba. Wallahi haka ake yi. To wallahi kiyama ta tsaya, kowa sai ya sani. To mai hankali, mai dabara, mai wayo shine duk abin da zai yi sai ya hangi me zai juya ya zame mishi gobe. Abin nan in an tashi kiyama a kaina ne ko nawa ne, bi ma'ana matsala ce ko alheri ne. To sanin sai aka ta wannan abu. Amma kawai in dai duniya an tsira, bana lahiran za mu je, ai ba wanda ya je gani ya dawo ba mu labari. To za a je a gani, mun tabbata za a tashi kuma za a yi hisabi. Yace wal ahqam ko wal ahmaq man atba'a nafsahu wa hawaha. Waye kuma wawa? Shine ahmaq, wawa. Man atba'a nafsahu wa hawaha shine mai bin ma ransa santa, abinda kawai rai ke so shi za a yi. Kai, ni fa ban san wahala, ni ba zan tsaya wani kaza kaza, a ni ban je sai ka dawo, ni a baka dai ba zai iya tashi in nemi halallinsa ba, kawai san ransa yake bi. Yace wata manna ala Allah la aman, sanan kun ce ai aljanna ta mai rabo ce ko? Aljanna ta mai rabo ce. Shine wata manna ala Allah al-amani, ya ta burce burce, ai zan yi kaza, zan iya kaza, zan yi kaza kaza kaza, amma kuma bai kama hanya ba inda ake samu wannan kaza. To shine wawa a cikin mutane. Me ya lokacin mu na zan kira sallah ko? Kun san ni ba mu musamman abin nan kam. Idan mun shiga wani gaban nan gaskiya za mu dan makale a hanya. Malam Usama, ka zo ka dan yi mana wanka ga dalaka. Minti 5 za ka yi. A ko kai nisa zan tsare, zan tsare kai. Wallahi zan tsare kai. Ko in ka wuce minti 5 din ma zan tsare kai, na tsare kai. Ku dala ku haƙuri mana minti 5. Kun ce ba ku san ta'aliki wani lokacin ko? Dan ana makale, to kana wuce minti 5 zan tsaye da kai. Bismillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta. Amin. Yawa. Allah shi taimake.
Ina tafiya daidai ko? Ina tafiya daidai ko? To alhamdulillah, Allah saka malam da alkhairi. Kafin minti 5 da aka bani, wannan karatuka ne wanda kowa karatun ya taba shi, da mace da namiji, da ƙarami da babba. Lalle mu tsarkake ayyukanmu don Allah. Shi yasa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna gudun wa'annan abubuwa. A guji abin da malam ya koya mana. Na samu wasu abubuwa kamar guda 12, amma ya ce minti 5. To za mu yi ƙoƙari kafin minti 5 ɗin. Farko dai mun fahimci me ake ce riya. Shine mutum ya yi aiki don a yaba mishi, ko kuma yana yi ɗin sai jama'a suka ce kai wane bai iya ba. Kun san an samu wani sahabi daga cikin manya-manyan sahabban sama a Iraki, an sa shi ya yi limanci, yana liman, amma wasu ka dinga cewa bai iya sallah ba. Sahabin annabi ba. Sai da Umar ɗan Khattab ya zo ya bincika tukunna kuma aka cire shi. Abin bai mai daɗi ba, ya yi wa wannan bawan Allah addu'a wajen guda uku ko hudu, kuma ya ga wannan abin da ya faru, cewa wanda ya faɗi wannan magana ya faɗa don san ransa ba don Allah ba, don baya son wannan bawan Allah. Ya ce ya Allah ka mai da shi makaho kafin ya bar duniya, ya zama bebe, kuma bayan ya yi nisan kwana ya dinga bin 'yan mata a kasuwa a guje, kuma Allah gobe kiyama ka sa shi a wuta. Allah ka tsare mu. Wallahi mutumin nan sai dai ce ya ga wa'annan abubuwan gaba ɗaya a rayuwar shi, ɗaya ne bai gani ba, kawai ya mutu ya shiga wuta. Shi yasa duk abin da mu yi don Allah ba, cin mutuncin mutane ba namu ba ne ba. Duk wanda ka gani a rayuwa kana tafiya ko ka fito da safe, ka sa a ranka ya fi ka imani ma. Nan za mu dinga samun, ba za mu dinga girman kai ba, muna alfahari, muna jiji da kai. Don Allah ya baka wani abu kana takama da shi. Shi Allah ma ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ilimin ma da mutum yake tinkaho da shi, wani malami ne Allah ya ba shi ilimi, amma kaga yadda yake magana ba za ka yi mamaki wallahi malam. A kafafen watsa labarai za ku ga mutane suke magana mana, wani ya ce maka daga Bakara har Nasi babu inda aka ce kaza, kai awa. Shine malaman usul ke cewa adamu ilmika bi shay'in la yanfihi. Wai dan baka san kaza ba, ni dan ban sani ba, to ai Malam Abdullahi ya sani. In Malam Abdullahi bai sani ba, Malam Musa ya sani. In wani bai sani ba, wani ya sani. Yaushe za ka yi ce gaba ɗaya duniya babu wannan abin, kai kaɗai ka sani? Wannan girman kai ne ba. Shi yasa manyan mutane masu albarka, malamanmu na da, da an ce alagawa ta mana sai ya ce me? Almajiri. Na yanzu kai ce wallahu ta'ala a'lam.
Ya ba da fatawa ba, amma ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani. Wallahi darasi ne mai girma da malam ya ba mu. Mu yi ƙoƙari mu tsare riya, musiba ce. Shine wasu masu suke cewa to tarkul amali li khawfin riya riya'un. Barin wani abu mai kyau kana yi, sai wai kana gudun kada jama'a su ce me yasa kai kaza, sai ka bari, shi ma riya ne. Kaga musiba ta faru kenan ba. Kai ka bari wai kada jama'a sai ai ka iya ko kaza kaza, bari ma ka bari, to ka yi riya a wurin Allah. Kaga tsaka mai wuya kenan, sai mun yi taka tsantsan, mun yi hatara. Allah ya tsare mu. Wani kuma za a bata mai rai a ce kai duk inda ya fita a ce kaji da Allah kullun shi dai wando a ɗage, komai sunna sunna, sai ya dinga jin kunya sai ya bari. Yanzu akwai wanda za ga sun je America ko London sauransu ba sa canja wasu wallahi malam, kuma yan bokan ne, muna tare da su a cikin masallacin nan, ina hangon su ma ga su nan ko ina. Amma da za su je America ko London wallahi ba su canjawa, kuma ga turancin a bakin su. Yibi Sardauna da rawanin sa yake tafiya ba, ko ba ku gani ne? Amma wanda an ce an je shi yana so ya burge wani ne kawai, sai ya sa hannun hagu ya tarkato shi sai ya haka, ya turo da dama sai ya ci da hagu. Ba kauye kawai a wurin Allah, ba kauye ne kai kana cin abinci da hannun hagu saboda ka burge wasu, a ce kai yanzu wayayye ne. Wallahi karatu ne mai muhimmanci, sai mun yi takatsantsan. Allah ta'ala ya tsare mu. Wani kuma za ka samu ya fara ibada lafiya lau ba, amma da ya ji towon mutane, da shi kaɗai ne ba, da ya ji wani zai shigo kawai sai da ko Qur'ani na karantawa, wai saboda wannan ya gani cewa kai wani mai ibada ne. Ko ya tashi da ya ji sallama kawai ya ce Allahu akbar, ya fara sallah. Yana faruwa. Saboda haka sai mun yi hatakazan, ba haka wannan aikin karewa zai lalace, bai da wani amfani. To nufin yin wani aiki don wani Allah ba Allah ba, wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Jijji da kai ba ƙaramin musiba ba ce. Jibiyan da Iblis ya yi saboda girman kai, yana tare da mala'iku yana ibada, amma daga ƙarshe ba da aka ce wa annabi Adam sujada, me ya ja shi? Girman kai, ya ce ba zai yi ba. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ya Allah, fa kayi ni ne fa da wuta, wanda wuta tana da haske kaza kaza kaza, ya fi annabi Adam, saboda haka ba zai yi ba. Kun ga takabbur yana sa mutum ko ilimi ne bai samu wallahi. Girman kai yana hana mutum ya samu ilimi. Abubuwa guda biyu suna haɗa adam ya samu ilimi: at-takabburu wal haya. Girman kai da kunya, wai kai baka so koya saboda kada a ce kai. Shi yasa a nan Islamic Learning Center muka yi aji na musamman. Idan mutum ya zo yana ganin shi babba ne, bai so a haɗu cikin mutane ya karatu, an ba shi aje shi shi kaɗai, daga shi sai malam, ba mai ganin shi. Saboda wasu wallahi malam in dai su haɗu cikin jama'a su karatu ba za su yi ba, haka zai tafi da jahilci shi kuma ba zai zama uzuri ba a gaban Allah. To shi yasa wannan cibiya ta yada addinin musulunci da ware aji guda na wanda suke ganin su ba za su iya zama da kowa ba, daga su sai malam. Wannan bala'i ne mai girma. Dibi sahabban nan fa suna zama da 'ya'yansu da jikoki ana karatu, har ma a tambayi wani babban ma bai amsa ba, yaro ya amsa, ba sa jin kunya. Shi yasa mu gode ma Allah idan Allah ya yi maka wannan bala'in, haka na zuwa cikin masallaci ka zauna ka saurari irin karatukan da malam suke mana, to wallahi ya gode ma Allah. Wani ba zai iya ba, kuma haka zai koma cikin jahilci, zai koma yana mai girman kai, kuma Allah ya tare shi gobe kiyama kaskantacce kamar tsutsa a ƙasa, jama'a suna taka shi. Haka zai koma duk mai girman kai gobe kiyama. Allah ka raba mu da girman kai. Saboda haka abu na kusa da ƙarshe, na ga saura ko minti 1 ne da aka bani. Lalle mai hattara da nuna isa, domin wasu sun yi haka yi cikin bayin Allah kamar Adawa, ba sun yi haka ba. Man ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu ƙarfi? Ai ba kamar mu a nan, muna iya gama da kowa. Yanzu ba abin da Amerika take faɗa da Isra'ila da sauransu, ba abin da Iran ta yi malam. Kila wasu sun ga na'urar ko da suka jefa wajen kilomita 24,000, amma tana tafiya cikin minti 10 ta isa Isra'ila, ta yi kace-kace da su. Kaga wannan wato shi yasa kamar da malai yake ja, wa'idu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna biha ibada bihi ibadallah ko aduwallah. Saboda haka me tattalin da zai taimake mu, ba kawai mu zauna ba kawai sai abu ya zo ya cinye mu a dinga la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah. Wannan ba zai amfane mu ba kawai ba. Za ka yi tasbihi amma ka tashi ka yi aiki. Su banda aqidar su wa'annan bayan Allah, da Allah ya taimake su da aqidoji masu kyau, wala ba ƙaramin nasara za su samu ba. Daga can fa za su tura missiles malam, Zuwa kilomitoci masu yawa ya isa ya gama aiki. Har Rasha tana sayan makamai a wurinsu, a wurin Iran. Amma Ahlus Sunna wal Jama'a an zauna kawai sai dai jayayya, julusul istiraha, shikenan. Wani ya zama hutu, wani bai yi ba, wani ya sallama ɗaya, wani ya sallama biyu. Ana cin mu da yaƙi ga abin da ya kamata mu tashi mu ba mu yi ba. Eh, wani ya riƙe hannu, wani ya saki, ai ta bala'i mana, wai ba zai bi sallah ba, ya saki hannun shi. Komai ga hina a rubuce. Mu yanzu ne muke ta neman ma abin ma. Wata rana wani bawan Allah yake gaya mana an yi wani taro, Allah ta'ala ya saka masa alkai, suka ce malam ya yi tafiya, Malam Abubakar Kamar Gumi, Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa, ya je hanyar Zaria wata hidima ta hide a hanya, lokacin sallah yayi, ga wasu su ma suna gefe, an haɗu za a yi sallah a zahar, wa'annan suna ganin cewa su suna sakin hannu, wancan kuma suna kama. Ya haɗa su wuri guda ya musu wa'azi, ya ce ku zo raka'a ta farko sai in saki hannuna, raka'a ta biyu kuma in kama hannu. Ka ji fuqaha. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Kuma haka aka yi haɗa kan jama'a, aka yi sallan nan lafiya ne. Amma wani akan nan an raba jiha kenan ba, har abada ba sake gaisa da kai, wai ka saki hannu. Ah, to sai me? Ya tabbata manzon Allah ya saki hannun shi, an samu ruwa an kama hannu. To me yasa mu dinga rigima akan wani abu? Ga abin da yake damu yanzu, magana wutan da ake magana da ya kamata mu zauna gaskiya, kamar yadda corona ta koya wasu daga cikin mu hankali. To ya kamata a ce wannan ɗauke wutan ma ya zama darasi wallahi malam. Muna da injiniyoyi, a bar su yi aikin su. Akwai wanda za su iya ƙirƙiro wannan wutar mu samu ta kanmu, ba sai mun dogara da kowa ba. To amma ba za a bar su ba. Da an jima yana ƙoƙarin ya abin nan, sai ka ji an zaga an je an halaka shi, ko an kama shi a ce ma bai bi ka'idoji ba, sai ya bi wasu kwamitoci guda 100 ba ɗaya sannan a bashi izini ya fara wannan. Ina za mu ci gaba. Allah ya yafe mana abubuwan da yawa da malam ya faɗa. Zan tsaya nan saboda lokaci kada in wuce. Allah muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa. Kun gane da sahabbai sun yi abin da suke iyawa, amma ana samun wani lokacin mutum ya yi kuskure, in ya dawo zuwa ga Allah sai Allah ya taimake shi. Kuma irin wannan bala'in da yake faruwa fa wa'azi ne a gare mu dan mu samu mu gyara. Abin da malam ya kanta da mu, Allah ya saka mai da alkhairi. Wayannan karatuka da ake a wannan wuri, Allah ya ba mu ikon sa su a aikace, dan amfanin ilimi shine a sa shi a aikace, kamar yadda wani bawan Allah ya ba mu shawara jiyan nan na maganar tafiya gidajen marasa lafiya, asibitoci, in an yi karatun kuma a sa aikace. Wannan ma ya kamata mu sa shi a aikace, dan shi wannan ya shafi aqida ne, zuciya. In ka yi don Allah dan kanka, in baka yi ba aikin ka ya lalace. Muna fata Allah sanya mu samu ayyuka kyawawa, Allah kuma ya sa mu yi domin ne mai da Allah. Allah ka raba mu da riya a cikin rayuwar mu, Allah ka raba mu da riya yi don wani ya yi ba mana. Allah ta'ala ka raba mu da shi. Kuma abubuwan da yake damu a wannan ƙasa, Allah ka mana maganin sa. Allah ta'ala ka sanya mu gane inda aka dosa, mu tsaya mu taimaki kawunan mu. Akwai yan uwa da suke ayyuka a masallacin nan daban-daban, muna fata Allah saka mu da alkhairi, musamman dai wannan wuri, library nan da ofisoshi da za a dinga ayyuka a cikin, muna fata Allah saka mai da alkhairi. Shi malam da ya tafiya, muna fata Allah ta'ala ya dawo mun da shi lafiya, da sauran yan uwa suke tafiya, Allah da su lafiya. Ayyukan da ake, Allah taimake mu ba ɗaya. Akwai wani bawan Allah ya roki cewa dan shi yana neman soja, muna fata Allah ya bashi, Allah ya sanya kuma ya taimaki kansa, ya taimaki musulunci da musulmi gaba ɗaya, da sauran yan uwa ƴaƴaye da suke nan wanda ba su da wani ƙarfi sai ga Allah. Nan yanzu aikin sai ka san wani, to muna fata Allah ta'ala ya taimake su samu wannan aiki. Allah ta'ala ya sa kuma ya sa su aikin da ya kamata idan sun shiga. Allah ta'ala ya taimake mu taimakon su gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wannan ƙasa take tangal tangal, Allah ka tseda ta. Masu neman rusa ta, Allah ka mana maganin su. Allah ta'ala wannan jami'a ta mu, wannan makaranta ta mu ta Sheikh Abubakar Gumi, Allah ta'ala ya ƙara mata albarka, da sauran irin wa'annan tsangayoyi na ilimi, Allah ta'ala ya ƙara musu albarka. Allah ka kare mu da karewarka, kowa da bukatun alƙara biya mana. Akwai wanda aka riƙe yarsa, ɗan ɗayan ma ya rasu, yana addu'a don Allah sa shi addu'a, Allah ya kuɓutar da su. Ga sunan da yawa gibi. Eh? To ga sunan da yawa ne, yan Boko Haram ne, yan kidnappers ne, ga sunan an riƙe bayan Allah. Tun tuni fa wani shekara 2, wani shekara 3 yana can a hannunsu, ya zama ɗan gida. To Allah ya kuɓutar da su. Mu da ba kai wannan wurin ba, Allah ya tsare mu. Dan ba dabara mu bace ba yin ba, dan ba wani tsaro wallahi malam, sai dai ka nemi Allah ya tsare ka kawai. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Su kuma Allah ta'ala ya taimake su su dawo wuraren iyalansu. Su kuma masu wannan aiki masu shirya, Allah ka shirye da su. Allah sa su gane gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba su ikon binta. In ku sun doge da wannan mugunta, Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su. Allah ba za mu iya ba, ba mu da ƙarfi, ba mu da wata dabara, ba mu da waye sai zuwa gare ka. Allah ka taimaka mana, Allah ka kuɓutar da wayannan bayin Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma thabbitna ala al-haqqi mahma kanat al-kawarith, anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ruhuma karuhuma kabina, Allahumma ruhuma karuhuma bi ibadika al-fuqara, Allahumma ruhuma karuhuma bi ibadika al-masakin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا إلى رمضان. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.